In dai arziki kake nema daga taskar Allah, kana so ka samu dukiya, kana so ka samu wadata, harkokinka su buɗe, kafin ka fita kasuwa ko kafin ka fara neman kuɗi, ko da a waya kake yi, ka yi wa tafin hannunka haka.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
In har ka yadda baka da gata sai Annabi Muhammadu, ka danna mun lamba 1. Su da suke jin suna da wani gata, ku basu da gatan su. Sannan ku yi sharing, ku yi liking, ku yi zan sa mu mu yaɗa alkhairi ya fi mu yaɗa alfasha. Madalla.
Ba za ka wuce wannan bidiyon ba matuƙar Allah ya so ka ƙare da ni. Bari in faɗa maka wani sirri wanda za ka haɗa ya yi.
Ga wani sirrin jalabi da nake masa laƙabi da jirgin Nuhu. Wannan jirgin Nuhu ne, wallahi azimu in dai ka aiwatar da shi, sai Allah ya cire ka a talauci, sai Allah ya fitar da kai a halin da kake ciki, sai Allah ya fitar da kai a halin kakanikayi. In dai bayani ne na abin da Allah zai yassare maka.
Duk wanda ya yadda yana cin arzikin yar manzon Allah ya danna mun lamba 1. Ni dai ina ci, ga lamba ta ɗaya na.
Wallahi shi yasa
Jiki ne yana rawa ya ce a tura kuɗin nan.
Yusha'u.
Kuɗin su Joshua ne da Michael ko?
Eh, shi ma Yusha'u mun yi magana da baba, to bayan Allah nan ba su da kai ƙarshe ba, shi yasa naka so ka yi ƙoƙari a haɗa mai kayan nan da Allah.
To babu da insha.
Insha Allah. Yusha'u, ka gode wa Allah, arziki wallahi kamar kayi shi na. Da ta hankuri kawai ka bi umarnin bayan Allah a biya musu buƙatar su. Amin ya hayyu ya qayyum. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Sai fa ce wallahi da naira, wallahi yanzu su dai shuwa za su wuce da ita. Yadda ka ga haka haka a gidanka za a soke maka ita. Matsala guda, bayan Allah su ce umarni ba a yi ba. Yanzu ni ina tabbaci da rayuwata akwai wani hidima da suka so sai samma, kuma hidimar nan ita ce mai wadda za ta kubatar da kai insha Allah. Kaga sai a runguma, ba komai ba ne, komai farko zai yi ƙarshe insha Allah.
Assalamu alaikum. To dan uwa, ga dukiyar nan an ƙare.
Malam, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode malam, yau ban kama hanya malam, na gode, na gode, na gode, na gode malam, na gode, na gode malam, na gode, na gode malam, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Kana iya kama hanya Akwai jikka 10, akwai jikka 5.
Kuɗin wannan kuɗin ƙasar mu ne malam, kuɗin ƙasar mu ne. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode malam, na gode, na gode, na gode, na gode malam, na gode.
Ka saurara, in dai har dukiya kake so, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai har ka ja wannan sirrin sai ka samu dukiya. Ba abin da zai hana ka samun dukiya, sai dai idan baka ja shi yadda na faɗa maka ba. Zai maka dafa'i, zai ma kariyar jiki, kuma zai buɗe maka ƙofofin samu ko ta ina. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai ja wannan sirrin daidai yadda na faɗa masa bai kira ni ya min godiya ko kuma ya bani labari akan cewa ya ga biyan buƙata ba. Kai, ba a halicci wannan mutumin ba in dai a cikin duniyar nan ne, saboda Allah yana jin kunyan duk wanda ya ja wannan sunan, ya kira shi da wannan sunan ko bai masa ba. Izinin yin wannan sirrin shine a yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam da liking da sharing saboda jama'a su amfana. Ga yadda ake yin sirrin, ka suka saurare ne da kyau. Ana yin ya hayyu ya qayyumu ne 1000 kacal, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan har kai sai kaga biyan buƙata. Na ba ku wannan sirrin.
Ka gani, ga yaron nan mun bashi yanzu, mun hannanta mashi, da ya je ya tura zai turo mana da receipt, sai mu tura ma da shi insha Allah. Allah sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka lallai insha Allah ta'ala. Kuɗin sallama mun gaya maka, sai kuɗi sun kai a hannunka sannan za mu karɓi kuɗin sallama aiki insha Allah ta'ala.
Ke son ya ci arzikin manzon Allah, ka tsaya ka ɗauki wannan sirrin. Yana da matuƙar amfani gare ka ko ga ɗan uwanka ko ga yayanka ko ga wata uwarka, dole sai ya amfanar da wani. Amma dan girman Allah ka yi sharing domin al'umman manzon Allah ta ƙaru. Wannan sirri ne wanda.